Ok, to, na soma recording, Zubair.
Ok, za mu iya farawa kenan?
Yes.
Ok. So jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ci gaba daga inda muka tsaya akan yadda za mu yi building components namu ko entirely app a kan blockchain operating system. So a baya mun yi covering abubuwa da dama, yau insha Allah za mu ci gaba. Last week mun duba social DB, mun try yadda za mu iya ajiye data a kan shi social DB ɗin. Mun yi kuma gwada yadda za mu iya retrieving abubuwan da muka yi saving a cikin social DB ɗin. Mun ga yadda ake amfani da social.get function, and then mun ga yadda ake amfani da social.set and then social.keys. So a yau kuma za mu duba wasu abubuwa da suka rage da ba mu gani ba yadda ake amfani da su. In class na gaba sai mu samu building wani abu. So za mu duba shine native components da yake kan shi BOS ɗin. Mun ga za mu iya creating component namu wanda muke so, mu sa mai sunan da muke so. So akwai kuma wasu inbuilt components wanda suke native ne akan shi blockchain operating system da zai baka damar yin abubuwa da dama ba tare da ka ɓata lokaci ka yi shi daga farko ba. Idan ka ɗauko component ɗin, sunan component ɗin, iyakan kai adding abubuwan da ya kamata necessary, za ka gan shi ya fara aiki direct. So da farko dai akwai a examples namu na baya mun riga mun ga yadda ake amfani da shi, but amma dai za mu iya sake duba shi a yanzu. Like kamar wannan component ɗin, daga return namu, then za mu ga akwai widget component haka, yana da source property, and then values ɗin shine aka sa address na wani component da yake kan testnet ne wannan. Za mu gani influencer.testnet/widget/greeter. Wannan greeter ɗin shine sunan component ɗin, and then an yi passing prop object. Ga wannan object ɗin da aka created nan, sai aka yi passing nashi as kamar external property kenan. And then yadda aka implementing wannan greeter component ɗin ba mu gani ba, kawai za mu yi rendering nashi ne a application namu. Daga can ne kuma aka rubuta code ɗin da za a iya accessing wannan prop ɗin da muka yi passing, sai kuma a iya displaying nashi. So akwai example ɗin da yake da za mu gani kamar anan, shine wannan. And then ga widget a cikin return statement namu, za mu sa widget, and then within source ɗin sai mu saka address na shi wannan component, and then sai mu passing wannan prop ɗin. So daga implementation na shi wannan component ɗin, already an rubuta wannan 3 chairs 4, and then inda za a accessing nashi by prop.name. Wannan name property ɗin, ga value ɗin sunan da muka sa, and then zai display a nan. So za mu iya canza sunan mu sa like M Sagir, And then sunan da muka sa a nan zai passing wannan object ɗin, sannan sai rendering shi component ɗin entirely. So idan akwai abubuwa da yawa a component ɗin, duka zai display a nan. Component ɗin zai iya zama complete application ma ko complete page da kai kuma kana so ka sa shi a cikin application naka. So wannan system ɗin shine za ka bi, sa sunan account ɗin wanda ya creating component ɗin, slash widget, then forward slash sunan component ɗin. Idan yana buƙatar a passing prop, za ka iya passing, idan baya buƙata ba sai ka yi passing ba. To duk abubuwan da yake wannan component ɗin zai display a wannan page ɗin. So na farko kenan. And then the next thing, akwai IPFS image upload. So kamar yadda muka saba, akwai hanyoyi da yawa da za ka iya adding image da uploading image a website naka. So wannan ɗaya daga cikin hanya ne da za ka iya uploading image a interplanetary file system. Peer-to-peer storage system ne za ka iya uploading. It's like kamar a ce distributed system da za ka iya uploading images naka instead of a ce na kan wani server ne guda ɗaya kamar yadda muka saba. To za ka iya amfani da wannan IPFS storage ne kai storing images da za ka yi collecting ko images da za ka yi displaying a website naka. So ɗaya daga cikin method ɗin da za ka bi as, bari mu duba yadda shi wannan example ɗin yake. Wannan IPFS image upload ɗin is native component kamar yadda na bayani, da zai baka daman uploading image ɗinka zuwa IPFS database. So bari mu ga yadda za mu yi amfani da shi. Za mu iya kai code ɗin zuwa editor namu, sai mu ga yadda yake aiki kamar haka. Kamar yadda za ku gani a nan. So wannan state variable ne aka creating image, sai aka yi assigning upload ɗin shine component ɗin da za ka yi amfani da shi, sai display ma wannan wurin da za ka iya uploading image directly. And then daga nan kuma muka yi accessing shi wannan state object ɗin, we displaying image ɗin kenan. So a nan haka, idan kai uploading image, zai saving a state variable da muka creating a nan. Wannan abin da yake kenan. And then sai mu iya displaying nashi a nan. So abin da wannan component ɗin, native component ɗin yake providing mana shine wannan wurin uploading image. And then sauran abubuwan kuma mu ne za mu yi shi. Amma dai already zai ba mu wurin da mutum zai clicking uploading image, sannan kuma duk abin da muke so mu yi da wannan image ɗin sai mu yi kenan. Zan iya clicking haka, ina so na uploading wani image haka, zan iya uploading kamar haka. Idan ya gama processing, zai bani link da zan iya accessing image ɗin daga database ɗin. So wannan native component na biyu kenan da za ka yi amfani da shi wurin wannan wurin uploading image into your application haka.
So bari ya gama processing mu gani. Components ne, amma they are very useful. And then the next thing is files, inda za ka yi uploading file, and then kuma yana da drag and drop feature apart from image. Yau to kun ya gama, then daga nan ne kuma za mu iya accessing image mu iya buɗe shi idan muna so haka. So wannan kenan image upload. And then next component ɗin kuma da za mu yi trying shine wannan files. Shi ma kamar yadda muka gani is native component ne da zai ba mu daman uploading files da muke so, ba sai lalai image ba. Duk file da muke specify muna so mu uploading, then za mu yi amfani da wannan file component ɗin cikin sauƙi. Da features, sauran features ɗin da ya zo da shi duka za mu iya amfani da shi shi ma. So kun ga yadda yake, akwai wurin upload an image. Wannan abin da aka rubuta a wurin kenan. For example, a nan mun yi creating state variable da zai handling image ɗin, inda muna so mu ajiye image ne, and then it's set to null, and then there is message which is set to upload an image, kamar yadda za mu gan shi a nan kenan. So wannan function ɗin shine yake handling upload ɗin. Idan muka yi uploading, and then zai adding shi wannan image ɗin into Near Social IPFS storage, sai adding wannan image ɗin. Bayan yi adding, sannan sai setting wannan variable na image da muka creating, sai saving shi image ɗin using set image function. Bayan ya gama uploading, sannan sai ya saving image ɗin a wannan variable ɗin, saboda a front end za mu iya accessing shi wannan image ɗin kenan. So wannan kuma shine files component ɗin da ya bamu daman wannan wurin da za mu yi uploading, and then nan ne kuma zai nuna mana image ɗin da muke uploading. A nan an yi amfani da conditional rendering: if image is equal to true, if there is image, zai yi showing image ɗin, idan kuma babu, zai yi showing blank space kenan, wannan empty space. Za mu iya clicking mu je wurin uploading. So kamar yadda za mu gani, ga image ɗin da muka yi uploading nan ya fito, and then wannan wurin shine yake da alhakin retrieving shi wannan image ɗin da muka yi uploading, sai ya display nashi kamar yadda muka gani a nan. So kun ga idan muna son mu yi uploading wani abu, mu previewing nashi, so within simple steps ɗin nan za mu iya achieving wannan. And then mun samu mun yi saving nashi a decentralized storage, and then kuma mun yi previewing image ɗin a nan cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. So and then the next thing is for overlay trigger and Shi ma wani native component ne da za mu iya adding overlay a cikin application namu. So idan muna so mu yi amfani da shi, za mu iya pasting code ɗin a nan kamar yadda kuke gani. Shi ma akwai state, gashi nan show, and then set show is equal to false. Initially an yi setting nashi as false for wannan ne condition da za a ringa amfani da shi wurin setting ya nuna overlay ɗin ko ya hiding nashi. And then this is the overlay that returns this wannan div. Wannan class name ne na styling na Bootstrap. Bootstrap class ne. Za ka iya adding Bootstrap class a duk wani div da kake creating directly ba tare da ka yi importing wani Bootstrap ko wani abu ba, wani package ba. Direct kawai in kai adding any class na Bootstrap, za ka iya adding style ɗin directly. So wannan shine overlay ɗin. And then bari mu previewing dai mu ga yadda yake, inda za mu gane shi da kyau. So ga abin da shi component ɗin yake return, ga shi native component ɗin da zai ba mu features na overlay ɗin. And then the show property is assigned to show. Show ɗinmu a nan is false a farko, and then this overlay is assigned to this, shine zai return wannan. This is the overlay message. And then there is button kuma. Wannan button ɗin shi ne yake nuna mana place mouse over me, kamar yadda za mu gani a nan. In kai placing mouse naka, a rubutu zai fito, gashi a nan. This is the overlay message. So abubuwa biyu ne zuwa uku a nan. Akwai state variable, na biyu akwai overlay a nan da zai return wannan. So yadda za a yi displaying kuma message ɗin shine wannan on mouse enter event. Idan ka kai mouse ɗinka wurin, then set show da muka creating a nan is changed to true. Initially yana false ne dama. So when idan kai hover over the button, then this will change to true. And then idan kai releasing kuma, then it will change to false. So shi kuma wannan yana displaying ne based on wannan show and set show. If it is true, then zai buɗe, zai nuna overlay ɗin, and if it is false, then zai hiding nashi. So wannan a taƙaice da shi wannan overlay trigger native component ɗin yake aiki kenan. So idan kana da wani abu da za ka creating da yake kama da wannan a cikin application naka, so za ka iya kawai amfani da component ɗin cikin sauƙi ka yi displaying abin da kake so. And then abu na gaba kuma muna da style component. Akwai hanyoyi da dama da za ka iya styling Ghost component naka. Ɗaya daga ciki mun yi bayanin Bootstrap. Idan ka iya Bootstrap, za ka iya amfani da shi wurin styling. And then akwai kuma style component, shi ma UI Library ne da za ka yi amfani da shi ka yi styling component naka cikin sauƙi. Ina yawan amfani da wannan style component ɗin nima sosai. So in brief, yanda za ka yi amfani da shi shine, shi ana amfani da shi ne wurin rubuta CSS ɗinka a cikin JavaScript. Kamar yadda za dai mu gani yanzu, wannan in kana so ka creating button, instead of ka rubuta button ɗin, so shi za ka creating variable ne. A cikin variable ɗin da kai creating kuma za ka rubuta duka style ɗin da kake so kai adding a shi wannan HTML element ɗin da kai creating. Kamar yadda za mu gani a nan, akwai button guda biyu, and then yadda aka creating wannan button ɗin shine gashi nan, an yi creating variable ne button, and then is equal to style dot button. A nan ne za ka rubuta HTML element ɗin da kake so. Idan a tag ne, za ka rubuta style dot a. Idan div ne, za ka rubuta style dot div. Idan list ne, unordered list ko ordered list, za ka rubuta style dot ul ko style dot ol ko style dot section ko style dot nav. Duk wani HTML element dai da kake so kai creating, za ka iya amfani da wannan. A nan kuma sunan da kake so ne za ka sa. Amma a yanda aka saba, ana capitalizing first letter. Kamar in zan yi creating button tag, so zan rubuta B ɗin da babban baƙi, amma it's not necessary. Biyan da yanzu bayan ka yi wannan ma dai, idan ka yi creating style dot button, then za ka sa double, aka sa backtick haka. So a cikin backtick ɗin za ka yi adding duka CSS rules ɗin. Kamar nan za mu ga margin 1 em, font size 1 em, and then padding 0.25, top and bottom kenan, then left and right 1 em, and then border shi ma ga style nashi, duka a cikin wannan variable. So nan kamar ka yi creating element ɗin ne and then the style nashi kuma at the same time. So idan ka zo za kana so ka yi displaying button ɗin, sai ka rubuta button ɗin kamar yadda yake a nan, ga closing tag ɗin shi. Sannan ga na wannan na farko, ga na button na biyu ɗin, tunda guda biyu ne. Za ka iya rubuta abu ɗaya kana rendering the same button ɗin. Sannan za ka iya adding property, za ka iya adding prop a button ɗin ta yadda za ka iya canza style ɗin ɗaya daga ciki. Kamar yadda muka ga an yi adding primary a nan, so shi kuma wannan button ne kawai, babu primary. So idan ka rubuta button, ka ƙara rubuta wani button ɗin, duka wannan style ɗin zai yi amfani da shi. But amma idan ka yi adding prop a nan as primary, duk sunan da za ka iya sa kowane suna, in ka sa primary a nan, to za ka iya canza shi style na wannan based on prop ɗin da ke kan button tag. Kamar yadda za mu gani a nan, wurin adding background color akwai function da zai receiving prop ɗin. So shi ne nan muka yi accessing prop dot primary. Idan button ɗin prop ɗin primary ne, and then background ɗin zai zama wannan color ɗin, pale violet.
And then idan kuma ba primary ba ne, zai zama background ɗin white ne. So wannan button ɗin na biyu primary ne. So wannan shine color ɗin, background color ɗin da ya assigning ma button ɗin. And then if it is not primary, then zai adding white background, kamar yadda za mu ga wannan shi na farkon white background ne. So idan akwai wasu button ɗin da yawa, duka su za su zama white ne, tunda nan mun ce duk wanda ba primary ba ne, background ne ya zama white. So abu na biyu da aka yi adding using this conditional style ɗin shi ne color text color ɗin kenan.
Kaga masu son ka dan Allah, wanda bata san ni ba, ban san ta ba. Bayani ne kawai ka sani. Eh, amma minti minti har ta tambaye ni ɗazu na muna wannan wai tana takura mini ko na ta an cikin kenan. In mace tana maka hira, dole za ka samu nutsuwa. Information na samu.
Same thing ne, the same process ne. Mu gani idan primary ne, color ɗin is white. Wannan button ɗin nan shi ne ke da primary ne as true. As da boss ya providing. Akwai dai wasu, amma waɗannan su aka fi ɗan amfani da su. Other components, idan component ɗin yana account ɗin wani ne, za mu rendering nashi a cikin application namu. And then mun ga kuma yanda za mu
Yarinya daga birni ta zo, ka gane? To, da za ta ɗan yi ɗan irin ɗan farashi haka na a ƙauye, ka gane? To sai na ce bari in bar shi gwanda haka. To kaga yanzu maganar da aka zo aka gaya mini nan, sai na fidda zancen kawai, sai fito min karara kawai tana fara ɗin
I think we actually missed Zubair because the network is too bad.
Ok, yar Kamaru. Ba Kamaru ba, Nijar. Ba ta nan, za mu ta ce wallahi sai na bar garin nan kaya na ce bushe.
I think we are going to wait for like 2 minutes to see if Zubair can actually come back. So Zubair is actually facing some network trouble. So let's see if we can actually make it. Yeah.
Ta iya magana, gaya maka yarinya. Ta iya magana, ga Hausar da daɗi. Eh, kuma kyakkyawa ce. Kuka ta take, tana kuka, tana kuka, tana kuka, eh. Bula kuma na ga enough fa ta kai da
I
A Success, eh. Gidan Success muke, ga mu ne wannan su ne suka koyar da ita lokacin, su ne yanzu JS2 ko? Ko ga mu?
Ita ake cewa Ita ake cewa
Class su Sajida. A Ajebu ka bar zuwa. Oh, sai yanzu kai magana Ajebu mana tuna. Eh.
Wata fara haka.
Eh, fara. Sai yanzu da kai magana mana Eh.
A little bit chubby yarinya. Ita ne na same ta, amma wanda ke magana ba samu.
Eh, baka samu wancan ba. Amma me labarin ta?
Ta bar makarantar ko ban sani ba ne.
Bari zan tafi sake gobe.